Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo. Kashi na 36 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari ya samu zuwa masallacin asuba saboda Allah ya sa bai sha komai daga firjin shi ba. Dan haka suna dawowa ya shirya da wuri ya tafi kasuwa, ko karya bai tsaya yi ba. A zaton shi Abba yana fushi da shi ne saboda bai fito da wuri ba jiya. Don haka fitarsa da wuri yau zai kawo maslaha tsakanin su. Ko da su Abba suka fito za su wuce, ya ga ba mota Anas din, sai ya tunanin kila yau ya tafi yin wani uzurin sa ne da sassafen kafin ya wuce kasuwa. Da suka yi sani suka same sai ƙoƙarin sai ta ma'aikatan su yake. Abba ya ji daɗin hakan a ransa, ganinsa a nan ɗin kuma da sassafe. Kenan bai sha kayan maye ba, ko da yake bai san mun san yana sha ba. Ya kamata na fito na nuna mishi na san komai, amma zan bari na ga iya hankalinsa domin sauyin da ya gani kawai a fuska ta jiya na tabbatar shine ya sanya shi ƙoƙarin zuwa da wuri. Abu ya zancen zuci ya sauke gauran numfashi ya fito daga mota ya wuce ofis ɗinsa. Nabil kuwa ganin Anas a wannan lokacin ba ƙaramin haushi ya ji ba. Hakan yana nufin bai sha wani abu daga firjin shi ba kenan jiya. Haka ya sauka ya je ya fara aiki, yau ma sai da lokacin tashi yayi kafin suka bar wajen suka da gida a tare. Haka lamura suka ci gaba da tafiya, duk lokacin da Anas ya sha wani abu a firjin sa to fa washe gari ba zuwa kasuwa da wuri. Sannan Abba ya sauya mashi sosai. Ya yi iya ƙoƙarin sa ganin ya gano laifinsa, amma lamarin ya ci tira. Ƙarshe ya samun sa Anas din yayi bayan sun dawo gida ya roki Abba kan ya yafe mishi in yi mishi laifi ba tare da sanin shi ba. Abba ya ce masa ba komai sannan ya sallame shi. Anas cikin sanyin jiki ya bar ɗakin ya koma ɗakin sa cike da damuwa. Bayan sati biyu abubuwa da yawa sun faru a wannan kwanakin, domin kuwa shi ma Anas ya fara gane cewar akwai wata matsala da ke damunsa na yawan baccin da yake yi, wanda yake hangen yana ɗaya daga dalilin sauyawa a bagunsa, sai dai ya kasa gane ainihin inda matsalar take. Kuma gashi zuwa wannan rana bai samu ya je wajen Amira ba, sai ta da yake tura mata wani lokacin yana kasuwa, kuma yawanci gaisuwa ce da tambayar lafiyarta. Ita kuwa bata damu ba saboda ba sabo suka yi ba, ita hakan ma yafi mata daɗi. Wani lokacin saura sati guda tafiyarsa Anas Kano domin yin magana a wurinsa. Abba yana ta shiri bai fasa ba, dan ba zai so su yi karanta ba tunda shi yawa Anas alƙawarin ya amince da auren. Komai yana ta yi tafiya daidai, hatta da akwati ya bawa wata mai sai da kayan atamfofi a nan cikin plaza ɗinsu kuɗi ta haɗa akwati masu kyau da tsada. Anas kan duk bai sani ba saboda ba su sake maganar ba, kuma a yanda Abba ya sauya masa yana tsoron tunkarar shi da maganar. Ɓangaren mami kuwa tuni suka shirya tafiya Kano har da su Inna Hauwa a Rakiya da Fati. Samira ma da ita Malama Raliya ta so ta je, amma ba hali saboda aikin ta, sai Siyama da za ta koma ga baki ɗaya saboda makaranta. Baba mai gadi kawai suka bari suka wuce Kano. Amira bata sanar da Anas ba saboda mami ta ce kar ta faɗa mishi. Ko da suka isa a ɓangaren ya Aminu, sa Amira suka sauka ita da Samira. Mami da Inna Hauwa kuma a ɓangaren Inna. Sun samu kyakkyawar tarba wadda ta sa su farin ciki. Daga nan kuma suka shiga hidimar biki, domin kuwa mami duk wani tsari ta san duk wani tsari da yan uwanta suka shirya, sai dai Amira bata san cewa aurenta za a daura ba. Sai da suka iso take jin zancen a bakin maman Siyama, sai duk ta ji hankalinta ya tashi, lamarin ya tabbata ba za ta yi auren soyayya ba. Mutumin da so ɗaya suka taɓa yin hira babu wata shakuwa a tsakaninsu, amma a ce da shi za ta yi zaman aure wanda har ake fatan sai mutuwa ce za ta raba. Hawaye ne ya sauka a kuncin da ta share. Su Samira suka shiga bata haƙuri da lallashi tare da tunatar da ita yarda da kaddara imani ne. Hakan yasa ta sassauta zuciyarta ta ci gaba da hidimarta tamkar bata tare da damuwa. Sauran kwana biyu zuwan sa Anas Kano, Abba ya kira shi ɗakin shi ya same shi ya ce ya shirya musu tafiya zuwa Kano jibi, domin ya gama haɗa komai na aure, za su tafi tare da shi da abokinsa sai kuma direba. Anas ya yi matuƙar mamaki da jin hakan, ya mishi godiya sosai, fuskarsa cike da murna, sannan har ya miƙe zai tafi, bai dakatar da shi da cewa ka tabbatar ba za ka sha wani abun maye ba a ranar dan kar ka zubar mana da kiba. Abba me? Na dai faɗa maka ka kuma wuce, ina buƙatar zan huta, ba na buƙatar surutu. Abba ya dakatar da shi da sauri, bai bari ya magana da zai furta ba. Cike da sanyin jiki ya fita yana ta maimaita zancen Abba a ransa tare da mamakin yin su. Shi san bai fahimci inda ya dosa ba.
Haka ranar ya kwana cike da damuwa. Ranar Lahadi ya kama shi ne ranar tafiyar su. Anas ya sha ruwa a firij ɗinsa. Jiya bacci dan ya makar da shi. Sai wajen 8 na safe ya farka, ga wani irin ciwon kai da yake damunsa. Da sauri ya wanka ya shirya, sannan ya sallah asuba ya fito falon. Ya samu labarin Abba ya fita shi da direba. Cikin tashin hankali Anas ya kira Abba waya. Ya ɗauka, bai bari ya magana ba, ya ce, "Ka tura mana adireshin gidan su yarinyar. Dan yanzu haka muna Zaria, tuni tafiyar mu ta yi nisa. Tun 6:30 muka kamo hanya. Kuma ka san na ce maka da wuri za mu fita, amma saboda kana so ka zama ɗan iska sai da ka sha kayan mayan ya bugar da kai. Sannan kuma zaka tashi yanzu ka zo kana kira na." Abba, yi min shiru, ba na son jin komai daga bakin ka. Ka turo min adres ɗin tare da namba da za mu iya kiran 'yan uwanta. Yana kaiwa na a maganar sai ya kashe kiran. Anas ne ya buwayar da kallo cike da tsantsan mamakin furucin Abba, wai ya sha kayan maye. Shi tun da yake a rayuwarsa ma bai taɓa sha'awar ƙazamar rayuwa irin ta shaye-shaye ba. Asali ma kyamatarsu yake yi. Kenan wannan shine zargin da Abba yake masa har yake fushi da shi na tsawon wannan lokacin ba tare da ya sani ba. Abubuwa ne suka cika mishi kai, damuwa, mamaki da fargaba ta a lokaci guda. Aka yi koma ɗakin sa ya zauna gefen gado. Ya rubuta wa Abba adres ɗin gidan su Mami tare da lambar Yaya Aminu ya tura mishi. Ya cire hular kansa a gefe, ya balle botin riga, sai ya tallafe fuskarsa da duka hannunsa. Ji yake kamar ya bisa baya, amma kuma yana gudun kar ya kuma yin laifi, dole ya hakura. Ya zurfafa a tunanin zancen mayan da Abba ya ce, amma ya gaza fahimtar komai. Abu ɗaya ne ya tsaya masa har irin baccin da yake mai nauyi, wanda shi kuma bai taɓa shan koda ƙwayar magani ba da za ta sa shi irin wannan baccin. Kansa ne ya ji ya so masara, ya miƙe ya buɗe firij, ga duk kayan ciki sun ƙare, saura roba guda ɗaya ta lemo. Duk da ruwa yake son sha, amma saboda yana kiwar ya sako ƙasa ya ɗauka, sai ya sha lemon. Yana gama sha ba jimawa bacci ya make shi ba shiri. Wajen ƙarfe 9 da wani abu sabo suka iso Kano. Ya kira ya Aminu ya ƙare musu kwatance, ya Allah ya sa suka gane gidan suka isa. Ba ƙaramar kyakkyawar tarba suka samu ba, domin an musu masauki a wani ɗaki da ke cikin zaure. Aka gabatar musu da lafiyayyen abinci, suka ci suka ƙoshi. Bayan sun kammala sai su baba suka shigo ɗakin shi da wani abokinsa, sai ya Aminu da kuma abban Amira. Nan suka ƙara gaisa suka gabatar da juna, sannan baba ya ce, "Da fatan kun zo da shirin ku, domin kuwa za mu ɗaura auren ne gabaki ɗaya insha Allah. Amma kafin haka in kun amince." Masha Allah, hakan yayi, domin mun zo da shirin mu gabaki ɗaya, sai ku yanke sadaki da komai mu je. In mun daidaita sai mu biya. Cewa Alhaji Adam abokin Abba. Nan suka ci gaba da tattauna har ma suka yanke sadaki 100,000 tare da sauran dukiya aure da komai, shi ma 100,000. Haka suka ba su 200,000 gabaki ɗaya, sannan suka ce akwati suna Kaduna ba su taho da shi ba, sai dai sun koma sai a tura can gidan mami. Suka ce babu damuwa, hakan yayi. Haka suka ci gaba da tattaunawa kamar sun jima da sanin juna. Karfe 10:30 sai duk suka fita ƙofar gida saboda mutane sun soma taruwa. 'Yan ɗaurin aure, domin tun shekaran jiya suke ta sanarwa auren duk da ba su da tabbacin za a ɗaura. Amma da yake suna da yaƙinin alkhairi, sai gashi Allah ya yarda da tsarin su. Karfe 11:10 aka ɗaura auren Anas da Amira, wanda ɗimbin mutane sun shaida hakan. Bayan haka aka yi walima na abinci, aka ci aka sha. Amira tana jin an ɗaura aure ta fashe da kuka. Hakan ya tabbata kenan Anas shine zabin da Allah ya yi mata. Sai da ta mai isar ta babu wanda ya hana ta, dole ta shiru don kanta. Ta miƙe ta ɗauro alwala, ta zo ta gabatar da nafila raka'a biyu tare da yin addu'a, sannan ta miƙe ta dawo. Aka gyara mata kwalliyar da aka yi mata, ta fito fesa amarya. Les ta sanya maroon kalo wanda mami ta yi musu anko su biyu. Sannan head ɗin kanta milk kalo ne da takalmi da jaka. Ta yi kyau matuƙa, sai ɗaukar ido take yi. Su Samira sai yi mata tsiya suke, lamarin da gwanin ban sha'awa. Abba ne ta ƙoƙarin kiran Anas a waya sanar masa da an ɗaura auren, amma ina bai ɗauka ba, yana nan yana bacci. Haushi ne ya ƙara kama shi, sai kawai kira Kakus ya sanar da ita. Ba ƙaramin murna ce ba, bai ce ta faɗa su momi sannan da Anas ɗin. Sannan suka yi sallama cikin sauri. Kakus ta fito daga ɓangaren ta, ta iso ɓangaren su, ta samu momi da yaran duka a falo. Kakus ya ta soma guda ta karaso ciki tana faɗin, "Ina angon mata biyu yake? To ka fito ka bani tukuici sannan maka liƙi domin aure ya ɗauro." Sai da suka bi ta da kallo cike da mamakin farcin ta. Momi ta ce, "Hajiya mama, auren wa kuma aka ɗaura?" Anas da Amira yanzu na Habibu yake sanar da ni.
Momi da Nabil suka miƙe a zabure cike da tsantsan mamaki da kuma tashin hankali. Wallahi abin da ba zai taɓa sabuwa ba kenan. Har yaushe aka yi magana auren da har za a ɗaura? Lalle an shirya munafunci, dole ana jarabu da ita kuwa. Da matsalar Nana za mu ji ko da matsalar shashayen da ya soma. Alhaji ma yayi rashin tunani, ta dan maye zai riƙe mata biyu? Cewar Momi cikin fada. Kakus ce ta tsaya sororo tana kallon ta. Sannan ta ce sai ki bari idan ya da sai ki turke shi ki tambaye shi. Na yi zaton da kuka ji auren za ku yi murna, ashe sace min gwiwa za ku yi. To aure dai an riga da an daura, kuma insha Allah an kulla alkhairi. Amin Kakus, wallahi ina murna sosai, ai da mun san da auren da ko mun hada shagali a gidan. Bari na kira ya Anas ki bashi labari da bakinki. Cewa Bishira cike da murna. Mami da Nabil suka dankara mata rara, ta haye sama tana yar dariya wadda ita kaɗai ta san ma'anarta. Ta shiga ɗakin Anas ta same shi yana bacci, sai bata tashe shi ba ta fito ta faɗa Kakus. Ta ce rabu da shi, zuwa anjima sai na faɗa mishi. Zo mu je ki taya na aiki, mu rabu da yan bakin ciki masu hana ruwa gudu. Bishira ta ce to, tana dariya ta bi bayan Kakus. Lima ita ma ta miƙe ta bi bayan su, dan kuwa ta yi murna da auren, amma tana tsoron ta nuna su Momi su rufe ta da faɗa. Gwara Bishira sun saba yin hakan, kuma haka za su yi mata, kuma ta tashi ta tafi ta basu cike da rashin kunya. Nan suka basu tsaye cike da tashin hankali. Nabil ya zauna yana cewa auren nan yana nufin kamar tarwatsa shirinmu ne. Dan Allah Momi, ya kamata mu yi wani abu kafin kwabar mu ta yi ruwa. Bana ƙauna Amira, balle a ce ta auri wani nawa. Na tsane ta kamar na kashe ta. Ai zama bai gan mu ba. Dole ne kafin dawo Alhaji mu shirya lalata duk wani alakarsa da Anas. Mu je ɗakin nasa yau sai mun yi masa duran ƙwayoyi ta yanda sai yayi hauka sosai. Suka haura zuwa ɗakin suka buɗe inda suka ajiye kayan maya. Momi ta sa Nabil ya buɗe kwalbar giya. Ta tallafo Anas ta buɗe masa baki, duk yana bacci bai sani ba, saboda bacci ne ba na lafiya ba. Dan haka da hakan ne zai tayi suka shiga dura mishi giya, wata ta shiga wata ta fita, haka ya sha rabi. Sannan Nabil ya kulle kwalbar ya ɗauki maganin tari na ruwa shi ma ya diddaka masa a baki ya shanye. Daga nan ya ajiye kwalba a ƙasa a buɗe, sai kuma Momi ta kwantar da shi. Ta sa mishi hodar iblis a hancin shi ya shaka tare da jan numfashi wanda har sai da ya motsa kaɗan, tsabar abin ya taɓa kwakwalwarsa. Sannan ta ajiye a saman bedside drawer. Ta fasa wata ƙwaya suka sanya a cikin wata ƙaramar kofi suka narka shi. Da sauran lemon nan ya rage ɗazun shi ma suka yi masa ɗore. Kan Anas ya ɗauki mugun caji, baccinsa ya ƙara mugun nauyi wanda gabaki ɗaya ya fita daga hayyacinsa. Da haka su Momi suka fito, ta kalli Nabil ta ce ina ganin komai zai tafi daidai yanda muke so, dan in har kwakwalwarsa ta juye abbanku ya da ya gan shi haka, lalle mun riga mun gama shiga tsakaninsu. Kaga sai mu ji da zuwan wannan iskar yarinya, wuya kaɗai za ta sa ta bar gidan nan. Gaskiya ne, amma fa ina tsoron kar ya mutu fa, saboda kayan sun masa yawa aka. Kada Allah in ya mutu sai me, babu wanda zai gane da sa hannunmu. Sannan ma ina da tabbacin ba zai mutu ba wannan gabar, dole za mu dangana shi zuwa asibiti, kuma na riga na samu likitan da zai ƙara haukatar mana da shi. Kaga kuwa Anas nan da kwanaki sai asibitin mahaukata. Daga haka komai ya da hannunmu, batun Nana kuwa za ta ci gaba da zama har ta haihu. In ta ji za ta jira ya warke to shikenan, idan kuma ba za ta jira ba kaga sai mu san yadda za a rubuta mata saki. Kaga mun rabu da ƙwallon mangwaro mun huta da guda ko? Allah dai ya sa komai ya tafi akan tsari. Mami ta amsa da amin, sannan suka fito daga ɗakin suka da falo. Har ɗaki Bishira ta samu Nana ta faɗa mata auren Anas. Aiko ta shiga kuka sosai kamar za ta yi hauka. Da na sanin abin da ta aikata da Nabil duk ya rufe ta. A ganinta da hakan bai faru ba da babu ruwanta da wannan matsalolin. Anas ma ba zai ce zai ƙara aure ba. Haka Bishira ta bar ta cike da damuwa mara misaltuwa. Ita kan ta faɗa mata ne idan ta ji zafi a ranta, ta san ta fara girba abin da suka aikata ita da Nabil. Ta koma ɓangaren Kakus suka ci gaba da hidimar su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.